Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon littafinmu kashi na biyu mai suna 'Yar Garuwa. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Khadijatul Kubra suka taho zuwa ƙauye, zuwa Kano, wanda aka saka ta a cikin boot har take mafarki. To, bara mu ci gaba. Juyowa yayi ya hango ta durƙushe ta kifa kanta, banda kuka babu abin da take yi. Cikin takunsa na ƙasaita ya ƙaraso har gabanta, bata san zuwansa ba sai ƙamshinsa da ta jiyo dab da ita. Cikin hanzari ta ɗaga baki ta buɗe da niyyar yin magana. Hannu ya miƙa ya rufe mata baki. Nan Kubra ta zaro ido ganin abin da yake faruwa, da sauri ta cire hannun nasa daga jikinta. Cikin damuwa take faɗin, "Me yasa zaka taɓa ni bayan ni ba muharramarka ba ce?" Kallon ta yayi tun daga sama har ƙasa kafin ya iya ba ta amsa. Kafin ta ji abin da kin taɓa jin an ce inda aka ce idan miji ya taɓa matarsa yayi laifi? Buɗe baki ta yi tana ƙare masa kallo. Ta ina ne ta zama matarsa? Abin da Kubra bata sani ba, a fili ta yi maganar. Cikin ɓacin rai da fushi ya fara magana, "Na yi miki ƙarya kenan. Tunda kin ɗauke ni a maƙaryaci, daga yau ba za ki sake gani na ba. Yanzu zan yi nisa da ke har zuwa lokacin da za ki fuskanci gaskiya." Daga haka bai sake yi mata magana ba, ya juya ya ci gaba da tafiya. Haƙuri take bashi akan ya dawo, amma ina, haka duk kukan da take yi bai koda waiwaye ba. Kuka mai tsanani take yi tana faɗin, "Dan Allah kar ka tafi ka bar ni, ka dawo dan Allah, na yarda." Daidai lokacin da take tsakiyar mafarkinta suka ƙaraso birnin Kano ta Dabo Cigari. Bacci take yi shaƙan a cikin boot, sai bakinta take motsawa tana juya kai. Hawaye sai layi suke akan fuskarta. Har aka buɗe boot ɗin bata sani ba, sai da Ma'u ta ƙaraso gurin tana masifar rashin fitowar Kubra. Nan ta tarar da ita tana bacci, mari ta zabga mata. A firgice ta tashi tana dafe da kuncinta, ta sauko ta shiga jidar kayan, suka kama hanyar fita daga tashar. Sai lokacin ta tabbatar da cewa abin da ya faru duk mafarki ne. Fuskarta ta shafa, ruwan da ta ji ta goge, ta sa yatsanta ta goge da mamaki inda tana mamakin inda ta same shi. "Dalla ni kina ɓata min lokaci, kin wuce mu tafi ko sai na zane ki, ko sai na zane ki." Cikin sanyin jiki ta ja kafafunta suka ci gaba da tafiya. Tafiya kawai suke ba tare da Kubra ta san inda suka nufa ba. Sai kalle-kalle take haka har suka fito bakin hanya. Kafi babur suka tare. Ma'u ta taƙarƙare ta hau yi masa bayanin Rijiyar Lemo za ka kai su. Kuɗin da ya yanko mata ta ji ba za ta iya tsayawa ba. Tana wangala baki, nan fa suka tsaya ciniki. Yi take kamar ba za a daina ba. Dan a daidaita da ya ga ba zai yiwu ba, ya ja kekensa ya gaba. Duk wanda ta tsayar idan ta ji bai mata yanda take so ba, sai dai ya ja babur ɗinsa ya ƙara gaba. Son kuɗi irin nata ya hana su tafi. Sun jima tsaye ba tare da sun sami abin hawa ba. Ita Ma'u son kuɗinta da ganin tsada ya hana ta ta biya a kai su inda za su je. Haka suka ci gaba da jira. Yamma na daɗa kunno kai. Ɓangaren Kubura kuwa wata azababbiyar yunwa ce ta fi addabarta, ga jikinta da ya bushe saboda tsabar ƙishi da ya dame ta. Rashin sanin abin yi da kuma halin da Ma'u ya sa ta ja baki ta yi shiru, sai raba ido take yi a kan hanya. Ganin tsaiwa ba za ta kai musu ba da ƙyashin biyan kuɗin mota ya sa Ma'u juyowa ta kalli Kubura tana yatsinar mummunar fuskarta. "Tun da nake a rayuwata ban taɓa zuwa na ɓata lokaci a tsaye ba tare da samun abin hawa ba, sai yau da na ɗauko mai baƙin jini." Jin furucinta na ƙarshe ya sa jikin Kubura ya daɗa sanyi ba tare da ta kalle ta ba, haka bata ce uffam ba.
Yanda kika yi min baƙin ciki na rasa abin hawa, haka wallahi sai na fanshi kuɗina tare da ke, matsiyaciya 'yar matsiyaci. Maganan nan da ya fito daga bakin Ma'u kenan, wanda ba ƙaramin sosawa Kubura rai yayi ba. Take hawaye ya fara zubo mata a cikin idanuwanta. Ita kam abin da ya fi damunta ba zai fice zagin da ta yi wa mahaifinta ba. Ko ganin girmansa ba ta yi ba, bare ta ɗaga masa ƙafa a matsayin mijin ga 'yar uwarta. Wannan shine abin da ya jawo mata zubar hawaye. Sun daɗe suna kan suka tsaya, sun daɗe suna tsaye. Ita kuma Kubra ta goge hawayen fuskarta, don ta tabbata idan Ma'u ta san wannan hali da take ciki, tana iya jibgarta tamkar kayan wanki. Sake tsaida wani ta yi, babu ko ciniki ta afka tare da cewa, "Idan kin ga dama ki taho ko mu tafi." Jan ƙafafunta ta yi ta shiga, duk da haka bata tsira ba. Ƙarshe ma sai cikin boot ɗin mashin ɗin ta zauna tun daga kasuwar 'Yan Kaba har zuwa unguwar Rijiyar Lemo. Sun isa unguwar ana sallar magariba. Yana sauke ta, ta laluba cikin ɗan tofinta ta zaro masa kuɗinsa. Kuɗi sosai Kubura ta gani ta fito da shi, nan ta tabbatar tana da baƙin hali. Tunani ta shiga yi na irin rayuwar da za ta fuskanta nan gaba, ko yaya za ta kaya tsakaninta da Ma'u. Binta kawai Kubura take a baya har suka ƙarasa ƙofar gidan. Makulli ta zaro irin wanda ake kira kuba ɗin nan, ta shiga murɗawa a jikin ƙofar. Da ƙyar ta samu ta buɗe saboda taurin da ƙofar yayi. Gidan baƙi ƙirin da shi, ga uban dauɗa da yayi. Kai ka rantse bai taɓa ganin wani abu mai kama da tsintsiya ba. Kunna kai ta yi ciki ba tare da ta damu da addu'ar shiga gida ba. Duk dama dai bana tunanin ta iya. Kubura da ke baya ta tsaya ƙofar gida kafin ta shigo. Sai da ta yi addu'a sannan ta sanya ƙafarta cikin gida. Kasancewar mahaifinta yana koyar da ita ilimin fiƙihu da azkar da sauran abun da ba a rasa ba na zamantakewar duniya. Bata tarar da Ma'u a tsakar gida ba. Guri ta samu ta zauna gudun kada ta yi laifi, saboda ta san yanzu sai ta bi a hankali, tunda ta san halinsu, ba ƙaunarta suke ba. Ta yi nisa cikin tunani kan mafarkinta. Abin da take son fuskanta kan mafarkin ya gaza tunaninta. Tashi ta yi tana ƙoƙarin shiga banɗaki don ta samu ta rama sallolin da take kanta. Nan ta bar kayan da ta shige. Ko uzurin da ya kai ta bata ƙarasa ba, ta tsinkayo muryar Ma'u daga tsakiyar gida tana surfa wa iyayenta zagi. Ƙirjinta ta dafe haɗe da zaro ido, don ko ba a faɗa mata ba ta san laifinta ne. Addu'a ta hau yi a zuciyarta tana mai neman tsarin Ubangiji tsakaninta da Ma'u da kuma zaman da za su yi nan gaba. Fitowarta ta tarar da ita tsaye ta riƙe ƙugu kamar wata ƙaramar yarinya, sai girgiza take. Kallo ɗaya ta yi mata ta ɗauke idonta a kanta, ta sunkuya ta fara alwala. "Don ubanki ni zaki mayar mahaukaciya? Ina magana kina juya min baya. Ko ubanki wannan matsiyacin bai isa ba wallahi." Maganar da ta biyo bayan hucin da take kenan kamar wata kumurcin maciji. Ina magana duk kalmomin da ta yi amfani da su sun shige ta. Shiru ta yi har sai da ta idar da alwalar, sannan ta juya ta bi ta ba ta haƙuri. Wata uwar harara ta raka ta da shi kafin ta fisga kayanta ta yi ciki. Gajiya da ta yi da tsaiwa ganin an ƙi kula ta bare ta samu a kira ta, kan dole ta nufi hanyar ɗakin, bakinta na ɗauke da addu'a. A kwance ta tarar da Ma'u, nan ta tsaya tunanin kowane hali mahaifinta yake ciki a yanzu. Tsayawar mutum Ma'u ta gani kanta, cikin sauri ta buɗe idonta tana zabga mata harara.
Kubura ta fara faɗa da ƙyar da murya na rawa, "Dama abin sallah nake so." Bata tanka mata ba, haka bata tashi ba, sai ma daɗa rufe idonta da ta yi tana daga kwance kan gadon ƙarfe irin na da ɗin nan. Ganin tsayuwa ba za ta kai ta ba, ta kabbara sallah daga inda take tsaye, tana sallah tana dafa cikinta da yake ihun yunwa. A haka har ta samu ta idar ba tare da ta kai ga faɗuwa ba. Kash, mai sauraro, a nan za mu tsaya, sai ku dakace mu a kashi na uku a cikin wannan littafi mai suna 'Yar Garuwa, wanda ya ƙunshi abubuwa da dama na rayuwa na zamantakewa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun.